Zuwa komawarsa ga mahalicci. Illa wannan fage na Sayyidina Rasulullahi fage ne wanda duk zurfin bincikenka da faɗin bincikenka a kullum sabo za ka tsinci kanka a cikinsa. Amma saboda uzuri da ni kaina nake a cikinsa, kuma gashi ga dukkan alama tsallake aka yi saboda larurar da aka san ina ciki aka gabatar da ni. Wani tambihi ne a bana inda duk Allah ya nufi halarta ta nakan ja hankalin 'yan uwa musulmi a kansa, ko na kira shi wata amana wacce ta wajaba a yau duk wanda ya san yanayi da halin da ake ciki ya iya ƙoƙarinsa akan ya ga ya iyar da ita. Tafiya ta yi tafiya. Lamarin musulunci da musulmi mun nausa. Wani sabon ƙalubale ne wanda ba duk musulmi a yau ya san ma akwai shi ba, amma waɗanda suka sani sun sani, wanda ba su sani ba kuma ba su sani ba. Ita ce barazanar ɓarkewar Kiristanci, ba a Najeriya ba, ba arewa ba, hatta a wannan jiha ta Kano. Abubuwa ne da dama da suke in aka ji za a ji kamar a game da wata ƙasa ne ke magana, amma rashin sanin abin da ake ciki shi zai sa mutane su ji bakuncin abin ko su ji bambar kwaɗinsa. Amma me zai hana musulmi mu tsinci kanmu a cikin wannan yanayi da har zai zama a yau Kiristoci su zame mana barazana ba a Najeriya ba, ba a kudancin Najeriya ba, ba arewaci ba, hatta a hedikwatar musulunci ba a Najeriya kawai ba, ka iya cewa Afirka ma, wacce ta ce Kano. Amma a yau a ce Kano tana fuskantar barazana daga Kiristanci. Abin da ya jawo wannan, kamar da a maulidin da muka yi rana ita da ta gabata na faɗa, sauka muka yi daga koyarwa ta Ubangiji tabaraka ta'ala, kuma abin da Allah ya yi narko gare mu muka tsinci kanmu a cikinsa. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kar ku yi jayayya da juna, in kuka yi jayayya da juna sai ku shagala da juna, in kuka shagala da juna sai ku kasa fuskantar abokan gabanku. In ku gajiya kuma gabaran fuskantar abokan gabanku, Ubangiji ya ce ƙarfinku da daularku da kwarjininku sai su ɓace a bayan ƙasa. To wannan shi ne abin da musulmi muka shagala da shi, tanazu'i, rigima da juna, fitina da juna. Yanzu zan hau ɗin nan, rigiman nan da saɓanin nan hawa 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 hawa, wannan kan wannan, wannan kan wannan, wannan kan wannan, wannan kan wannan, tun daga kusa har nesa. Yanzu bawan Allah da zan hau yayi wata addu'a yake cewa Allah haɗa kawunan. Kaga kawunan araba suke kenan. To wannan rabuwar kai tana nan tana nema ta zama gidan kowa da akwai, tana nema ta zama gobarar daji.
Rigima Ƙadiriya da Ƙadiriya rigima, Tijjaniya da Tijjaniya rigima, Ƙadiriya da Tijjaniya rigima, Ƙadiriya da Tijjaniya da Wahabiya rigima, Wahabiya, Ƙadiriya, Tijjaniya da Shi'a rigima. Rigima ce hawa hawa, wannan kan wannan, wannan kan wannan, wannan ya juya gauza wannan kan wannan, ya juya gauza wancan kan wannan, ya juya. Abinda musulmi muka shiga da shi kenan. Ubangiji ko ya ce muddin muka shiga da wannan tafshar wata kabari hukum. Ba so ne ke taɓo rigima ta kusa ko ta cikin gida, saboda haɗarin da yanzu ya taso mana na wajen, haɗarinsa ya wuce yadda ake zato. Kiristoci kuma a fahimce ni a daidai, ba cewa nake a ji a ɗaura ɗamarar yaƙi ko rigima da Kirista ba. Ƙasa ce Allah ya zaunar da mu da mu da su a cikinta, kuma dokar ƙasar ta ba su dama, ta ba su ‘yanci su yaɗa abin da suke ganin shine addininsu, kamar da muwa ta ba mu wannan damar. Idan su sun taya sun yi amfani da tasu damar, mu mun noke mun ƙi yin amfani da tamu damar, laifi ba nasu ba ne, namu ne. Yanzu dai ƙarshen lalacewa kenan a ce wai har Kiristanci yau yana yi wa Musulunci barazana, kuma a ina? Wai a Kano. A Kano an tsallake zancen kiristantar da maguzawa, yanzu zallar musulmi masu la ilaha illallah, saboda renin ƙura da ganin arha. Abinda suke cewa bishara yau ba a cikin maguza ake bishara ba, a cikin tsakiyar ‘ya'yan musulmi ake. Abinda wani ba Allah ke gaya mai ce daga ƙwaryar birnin Kano nan, inda duk za ka taka kai kilomita 20 gabas, yamma, kudu, arewa, Kirista a tsaye suke, suna nan suna tararaka, suna ta kiristantar da ‘ya'yan musulmi, suna ta kiristantarwa a bisa gafara da rafkana daga mu al'ummar musulmi. To wannan ba maudu'i ne da yake buƙatar a tsawaita numfashi a kansa ba, amana ce wacce ta zama wajibi ga wanda duk Allah ya sa ya tsinkai a kanta, ya santa, ya san me ake ciki, ya iyar da ita, ya sauke ta ga 'yan uwansa al'ummar musulmi, ya faɗakar, ya ja hankali. Babban abin da nake fata, Allah ya watsakar da mu, Allah ya farkar da mu. Kuma wannan nauyi ne wanda ya fi ƙarfin malamai su kaɗai,